Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Wata Ga Wata. Shirin Ana Wata Ga Wata shiri ne wanda ke kawo muku abubuwan da ke faruwa a yanzu da kuma wanda suka shuɗe, wanda kuma muka saba kawo muku shi daga kafar talabijin ta Muhasa. Kamar da kullum ni ne nake jan ragamar shirin, Ali Musa Aliyu, kuma a wannan lokaci ina tare da wato abokin aiki ko kuma wanda muka saba fafatawa da shi a wannan fage, Malam Aliyu Shamaki, gogaggen ɗan jarida, wanda kuma za mu taɓa akan wasu batutuwa da suka faru a tarayyar Najeriya. Malam Aliyu, barkamu da wannan lokaci.
Barkamu da haɗuwa a cikin wannan shiri. Masu kallo, barkamu sake da haɗuwa a cikin wani Turmin Kumadu.
To, daman dai shi wannan shiri kusan hannu da yawa ne, maganin ƙazamar miya. Ko ina yana taɓawa. A wannan lokacin ina ga za mu sauka daga kan ɓangaren, duk da dai kowanne lokaci idan aka yi maganar Ana Wata Ga Wata, shiri ne wanda ke magana akan ayyukan jarida. A jam'iyyar adawa ta PDP, domin shirin na wannan lokaci za mu karkatar da akalai ya koma kan ɓangaren siyasa.
Za mu ɗan taɓa dimokuraɗiyya.
Yawa, dimokuraɗiyya. Musamman kai ruwa rana da aka yi kan wannan zaɓe na wato shugabanci na ƙasa a wannan jam'iyya ta PDP. An gani gabanin gudanar da wannan taro ga ruwa rana da aka kai, tana dabo kamar ba za a yi ba, kuma aka samu aka yi. Kuma biyo bayan wannan zaɓe ga abubuwa da ya biyo baya, wanda har wasu gwamnoni suna ganin cewar suna ƙoƙarin ƙalubalantar nesanta kansu da wannan hukunci da ita uwar jam'iyya ta ɗauka, wanda yanzu haka dai aka ayyana ma Alhaji Kabiru Tanimu Turaki a matsayin shine shugaban wannan jam'iyya na ƙasa. Mu kalli wani abu a cikin wannan abubuwan. A jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya ta sha zargi na cewar tana ƙoƙarin ta koma kamar jam'iyya guda ɗaya a ƙasa, ganin yadda yawanci zaka ga 'ya'yan jam'iyyun waɗannan adawa suna ta ƙoƙarin suna komawa cikin wannan jam'iyya. Shin me kake kallo yake haifar da wannan sauye-sauyen, musamman ita wannan jam'iyya ta APC da ake wasu zarge-zarge ma ake ganin kamar tana tura wasu ne cikin wasu jam'iyyu su ne mata ayyuka?
To, Malam Aliyu, barkamu da za mu ɗan taɓa kan dimokuraɗiyya.
Na'am.
To, Malam Bahaushe ya daɗe wa ita dimokuraɗiyya kirari. Ya ce rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
Kuma shi yasa aka bata wannan suna na ƙwarai ɗin. Shi ne kana da 'yanci kai wacce jam'iyyar, ko kana da 'yanci kai wacce jam'iyya. Walau ta gwamnati, walau ta adawa. Walau kuma dai jam'iyyu dai da suke kowace irin jam'iyya.
Kundin tsarin mulki ya bada wannan.
Yawa, kundin tsari ya bayar. Sai dai akwai hikima. In muka kalli yadda tarihin dimokuraɗiyya yake a ƙasar tun zamanin NEPU da NPC, za mu ga cewa akwai jam'iyyar da ta lashe zaɓe, akwai kuma jam'iyya ta adawa. Wadda wannan jam'iyya ta adawan ita ce take wato zaburar likafar dokin jam'iyya mai mulki. Su faɗi kalamai na suka kan wasu abubuwa da ba a musu ba na roman dimokuraɗiyya wa al'ummar ƙasa.
Wala Allah wata ita wannan mai mulkin ta iya gyarawa.
Yawa, wannan ta ƙi ko kuma idanta bai kai ga yin abin ba. Kuma wannan abin shi ake kira adawar. Saboda me?
Domin tana taimakawa.
Yawa, ita jam'iyya, wato ita siyasa, dokin mai baki ne ya fi gudu. Idan aka ce yau an yi kwalbati, dan adawa zai zo ce ai kwalbatin ma rodin da aka yi ma mai inci 18 ya kamata ya aka yi mai inci 6, ko kuma buhun siminti 100 ya kamata a sa a wannan gurin aka sa buhun siminti 30. To wannan ya danganta. Yin hakan a siyasa wato ribar ɗan ƙasa ne, domin za a zaburi gwamnati aikin da bata yi niyyar yi ba ma ta furma da gudu ta kama yi, saboda me?
Ba abu bane.
Idan 'yan adawa yana kai. To wannan ita ce dimokuraɗiyya. Idan kuma aka Ita ce kuma adawa.
Kuma ita ce adawa. Mai ma'ana.
Idan kuma lokacin da aka wayi gari, wato ita kanta ita gwamnatin da ko jam'iyyar da ta lashe zaɓe ta zama ba wata jam'iyyar da take mata gabe, abin ya zama lami, babu gasa, wato competition. To wato shi mulkin kansa baya daɗi.
Ba zai daɗi ba.
Baya daɗi. To tafiya ta yi tafiya, Tun muna ganin dimokuraɗiyya bata balaga ba, yau har an je ga shekara 65 da samun 'yanci, wadda dimokuraɗiyya ne ta kafa ƙasar. Duk da cewa an yi juyin juya hali na mulkin soji, an shiga dimokuraɗiyya, an yi kaza har muka dawo wannan jamhuriya. To a wannan jamhuriyar ta zo da wani abu da yake da matuƙar ɗaure kai a tsarin dimokuraɗiyya. Na farko, jam'iyyar PDP ita ta shekara 16 tana tafiyar da mulki daga dawowar wannan jamhuriya a jere a jere a jere, wadda kuma mun ga inda aka yi kalar zaɓe iri iri iri, da yadda aka kai ruwa rana, da yadda aka murƙushe zaɓe, da yadda aka ci zaɓe, da yadda kuma aka yi ba daidai ba, da yadda aka yi daidai, da kuma inda irin rawar da hukumar zaɓe ta taka, da gurin da ta samu tasgaro, da gurin da kuma aka ce Alasan barka.
Demokuraɗiyya.
Waɗannan ababen su ne madubin aunawa yanzu da jam'iyyar PDP take taranta na fitar da shugabancin jam'iyyarta. Kuma shi ne domin abubuwan da suka faffaru a baya, wasu daga cikinsu tarihi yana maimaita kansu, wasu kuma an yi hannun riga da abubuwan da suka faru a baya.
Ta yaya kenan?
Misali, a jam'iyyar PDP ne a shugaba Muhammadu Buhari marigayi ya yi takarkari sau ɗaya, sau biyu, har sau uku yana faɗuwa zaɓe, wadda kuma ana ganin cewa
Wani zai iya tunanin kamar kana a jam'iyyar ya yi takara kenan.
A'a, ina nuna maka cewar yadda idan jam'iyyar adawa ta zo, jam'iyya tana mulki, lokacin da PDP take mulki, 'yan adawa ne suke ufalin inda za su shiga, kuma ana kallon waɗancan wanda suke adawan watakila yanzu su ne ire-irensu suke cikin jam'iyyar gwamnati. Sun samu kansu a inda su ma jam'iyyar PDP ake zargin ta baza capacity, sun gagara katabus a zaɓen ƙananan hukumomi, a zaɓen maye gurbi na sanatoci ko majalisar wakilai ko majalisar jiha. An ga inda kana ji kana gani jam'iyyar PDP ne za ta lashe zaɓe a cikin abin da ya shafi zaɓe kenan. A cikin kuma ka ɗauko cewar yadda ake idan an zo wato shugabanci na jam'iyya, an ga inda ake zargin jam'iyyar PDP ta sa hannun jarinta a cikin jam'iyyu domin me su zama jam'iyyun ita ta kaneneye su, waɗanda za su zo ba a samar da masu ƙarfin da za a zo kuma a yaƙin Badar don a fitar da wato gwani na gwanaye a shugabancin ƙasa ba. Da haka wani abu ne da yanzu su ma jam'iyyar APC ita take kan karaga, kuma har ake zargin cewar ire-iren waɗannan rikici na jam'iyyar PDP na 'ya'yanta, ana ganin kamar akwai sa hannun jarin gwamnatin jam'iyyar da take mulki. Menene dalili? Ana ganin Wike a matsayin ɗan jam'iyyar PDP, amma shi ne ministan birnin tarayya Abuja. Ire-iren kuma babban kusa ne ko jigo a cikin jam'iyyar, ko kuma irin wato kin amincewar wasu gwamnoni na halartar shi kansa wannan taron, ganin cewar ana zarge-zargen cewar akwai wasu kuɗaɗe maƙudai bisa zargi cewar idan ma kai kana wata jam'iyya kana kujerar gwamna, a zargin da ake yi shine akwai wasu kuɗaɗen da ake ganin ita jam'iyya mai mulki za ta iya baka Ta siye ka, ka dawo jam'iyyarta.
Za ta baka.
Kaddara ma hakan ne. To a tsarin jam'iyya shine kowa iya Allah sai wanki. To amma abin da ake kallo a cikin rikiceceniyar jam'iyyar PDP shine yana da kama da cewar jam'iyyar APC tana ganin cewar barazana ce ita PDP in za a zo karawar zaɓe. Ashe kuwa akwai tuggu da kakas da ake iya yi a cikin tsarin mulki ko kuma tsarin dimokuraɗiyya in ga cewar abokin takarar nawa na shatile masa kafa, musamman ma jam'iyyar PDP da take da wasu jigajigai da 'yan ra'ayin riƙau wanda tun da aka fara jam'iyyar PDP ba su taɓa fita ba, irin su Sanata Ningi wanda kuma an gansu a gurin, irin su Sule Lamido da ake ganin sun ganshi, duk da cewa jam'iyyar a yanzu bata siyar masa fom ba, kuma ma har yarin tuma ya kai ƙara cewa ba a siyar masa fom ba, kuma ma har wata kotu ta yi ikirarin cewar an ɗaga zaɓen, alhali ita kuma wata kotun ta ba da umarnin a yi. To waɗannan kalle-kalle.
Shine dambar wadda ake maganan cewa kowa ya iya allansa ya wanke a siyasa.
A kalamanka, idan mai kallon mu yanzu yana biye da mu, kamar zai ga ka alakanta wato irin abin da PDP ne ta yi lokacin da tana fawa shine kamar yanzu yake dawo mata kenan, ko yaya?
Wato a siyasa haka ta gada. Na ɗauko maka zamanin NEPU da NPC. Duk girman adawa akan bi ta bayan gida a yi roron 'ya'yan jam'iyya.
To hakan halas ne a cikin a siyasa ko kuma dimokuraɗiyya?
Ai Shine siyasar. Ai abin da ake kira siyasa shine yaya zan yi in ka da kai a zaɓe. Ba rikici ba ne, ba faɗa ba ne. Ai shi yasa ka ga yanzu da yawan 'ya'yan jam'iyyar APC yanzu, ai akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP suka sauya sheƙa suka shiga wannan. Kuma yanzu ma a cikin jam'iyyar APC nan akwai wanda suka canza sheƙa suka tafi PDP. Da haka shinkafa da wake ne, ɗan juma ne da ɗan jumai. Ga 'yan siyasa sun daɗe da sanin waɗannan. Illa iyaka shine idan 'yan siyasa suka siyasantar da siyasa, aka gagare yin siyasa a tsari irin na siyasa na dimokuraɗiyyar da za ta amfani roman dimokuraɗiyyar talaka, to nan ne ake da matsala.
Yanzu kana ganin waɗannan yunkure-yunkuren duk bai kai ga an ɗau hanyar tafiya wancan barazanar da kake ba?
Idan ta tabbata cewar jam'iyyar mai mulki ta sa hannun jari don kar a mata adawa a ranar zaɓen shugabanci na ƙasa ko kuma na gwamnoni ko na wannan, aka mai da abin kasuwanci ya zama kasuwa, to dimokuraɗiyya ta lalace ga turbata na asali. Don idan dimokuraɗiyya ta lalace ya zama cewa babu adawa, to shikenan duk wanda ya ɗare karagar mulki sai abin da ya da kuɗin talaka. Za a yi ganganiya ne akan kuɗi, kuma za a yi rubda ciki, ba mai iya cewa komai. Mun ga inda ta faru a majalisa a lokacin Buhari. Aka yi majalisar farko, turmin farko, aka dinga kai ruwa rana saboda mai fawa irin ƙarfi irin na 'yan adawa da kuma ƙarfi irin na jam'iyyar gwamnati. Sai sa a turmin farko aka dinga kai ruwa rana, amma sai ake zargin a turmi na biyu fa majalisa tana nema ta zama 'yan amshin shatar da shugaban ƙasa. Kuma a irin wannan ma shine zargin da ake yana cewar kusan tuwo na mai na ake tafiya a majalisa. Kaga irin waɗannan marar riba a cikin abin shine talakan da shine yake zaɓen kowace irin jam'iyya. Idan kuma wato manyan kujeru irin gamna ko majalisar dattijai ko majalisar za a iya baka kuɗi a sai tunaninka ko a sai jam'iyyarka, ka fita daga jam'iyyarka koma ka zama ɗan amshin shata ko kuma ka zama kayi gum da baki a tsarin abin da aka zaɓe ka, to kaga nan ma an samu tasgaro a dimokuraɗiyya mai ɗorewa. Da haka akwai gurɓatacciyar tunani na gazawa menene makomar ƙasa a cikin tsarin sayan abu da kuɗi a cikin tsarin dimokuraɗiyya. Wato shi yasa kaga ba a ƙanƙanin abu ne mai muni ba ranar zaɓe a zo da kuɗi a sai ƙuri'a. Shi yake lalata wato tsarin kyakkyawan mulki da talaka shi zai mora. Haka idan aka bari yau aka dinga siyan jam'iyya ta zama babu wata jam'iyyar adawa da za ta iya kataɓus. To wanda su ba su san wannan ba suka yarda aka yi ta yin hakan, to ran da suka hau kujerar ne za su gano ashe mu ne muka ɓata ƙasa. Ko kuma ran da suka sauka suka koma suka zama 'yan kallo, a ranar ne za su gano cewa ashe mun cuci ƙasa. Ko kuma ran da kai ɗin ba ka da abin da za ka iya faɗa a tsarin mulki, duk da irin manyan kujeru da manyan jiniyoyi da manyan tsaro da aka baka lokacin kana ludayinka yana kan damo, ka zama ɗan kallo a yanzu babu, a ranar nan za ka gano cewa aha, yaya aka yi muka irin waɗannan abun a lokacin da damar mu take nan.
Malam Aliyu Shamaki, a Hausawa suna cewa daga na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma an daɗe ana ta wannan kiraye-kiraye musamman ga talakawa akan a bar zaɓe na kuɗi, wanda za a baka kuɗi a ranar zaɓe ka je da ra'ayinka a canza maka. Ganin wannan zarge-zarge da ke fitowa a bakunan mutane akan cewar ana amfani da ko jam'iyya mai mulki na amfani da kuɗi tana siyan wasu gwamnoni da wasu jigajigai na jam'iyyun adawa domin su koma cikinta. Shin ba ka ganin kamar ya ƙara ba da ƙofa ta talaka kenan ya ci gaba da yin zaɓe don kuɗi idan har mai mulki za a ba shi kuɗi ya koma wata jam'iyya? Amma gabanin ka amsa mana wannan, bari mu je hutun takaitaccen lokaci saboda ka samu yadda za ka ba mu wannan amsa.
To masu kallon mu, shirin Ana Wata Ga Wata kenan kuke kallo tare da ni Aliyu Musa Aliyu da kuma Shamaki, wanda muke tattaunawa akan dambarwar da take faruwa ta siyasar Najeriya. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kuma idan yanzu ka riske mu a wannan shiri na Ana Wata Ga Wata, muna tattaunawa ne da Aliyu Shamaki kan dambarwar siyasa a Najeriya da kuma makomarta, wato makomar dimokuraɗiyya, musamman a wannan lokaci da ake ganin cewar ana yawan samun sauyin sheka daga jam'iyya na adawa zuwa kuma jam'iyya mai mulki. Malam Aliyu, barkamu da dawowa.
Barkamu da
Yau wato na katse ka, kamar dai ba sai na maimaita tambaya na ba.
Eh, abin da yake gaban Najeriya a daidai wannan gaba a dimokuraɗiyyance shine a bar siyasa da jam'iyya su balaga. Domin idan aka ce har ya zuwa yau a cikin shekara 65 da muke da shi da samun 'yanci na dimokuraɗiyya, jam'iyyu suna rarrafe sun gagara yin tete, to yana nuna cewar fa har yanzu ba mu ga ɗora tubalin da na farko suka yi akan dimokuraɗiyya don ta amfani ƙasa ba. Dalili ko shine
Kamar tambaya na shine, ya kake kallon makoma idan har ya kasance cewar shi wannan mai mulki ko zarge-zargen da ake ita wannan jam'iyya mai mulki tana siye wasu 'ya'yan jam'iyya da kuɗi, kuma waɗanda ana ganin waɗannan fa a jam'iyyunsu suna da fawa, suna da ƙarfi, su shugabanni ne? To idan har kuɗi zai rinjaye siya, kake ganin makomar wanda zai kaɗa? Kuma duk da ire-iren ku da suke kiraye-kiraye akan a daina zaɓe na kuɗi, a daina canzawa talaka ra'ayi da taliya da makamantan irin waɗannan abubuwan, ya kake kallon daina siyasa don kuɗi a Najeriya idan har manya za su dinga
To ai shine abin da muke ta faɗa. In fa dimokuraɗiyya ta zama tana aljihu ko kuma tana gaban teburin wanda za su sha shayi su naɗa mutum, to ba mun sauka daga turbar dimokuraɗiyyar da aka ɗora mana tubalin ta tun farko. Abin da muke magana shine wajibi ne kowace jam'iyya ta zamto tana da dabarun riƙe 'ya'yanta. Wannan shi ya ƙwaci jam'iyyar NEPU da NPC, shi ya ƙwaci jam'iyyar su Aminu Kano a lokacin da suke PRP. Me aƙida? Idan aka cire aƙida a cikin tsarin dimokuraɗiyya, shi kenan dimokuraɗiyya ta lalace. Domin me? Aƙida ne take sawa a jajirce, a tsaya a kalli mai mulki a ce masa wannan abin da kake ba daidai ba ne, ya saba wa abin da zai ciyar da mu ƙasa a gaba. Da haka ya rage wa jam'iyyar PDP a yanzu, domin ita take fafutukar neman hawan kujera. Idan har ta bari ana sayan 'ya'yanta, gazawarta ce. Idan ta bari har ƙofar fitina ta shiga, aka shiga cikin gidanta ake mata wani abu, gazawarta ce. Ta haka wajibi ne jam'iyyar PDP ta tsaya da kafafunta, ba ta yi aran sanda ta makale ba.
Yanzu kana nufin da wani ta makale?
Dole a yi. Misali shine, yaya za a yi na san jam'iyya mai mulki tana da tanadin ta ci zaɓe a gaba, ban yi ɗamarar riƙe 'ya'yana ba, ban yi gayyatar gayyato daga wasu cikin 'ya'yan jam'iyyar mai mulki sun dawo na ba? Me ake yi? Magana ce da hannun jari. Kuma dama hannun jarin ana kallon cewa manyan jigajigai masu kuɗi ne a cikin jam'iyyar PDP, waɗanda ana ganin cewa sun san tsilin tsame a cikin tsarin dimokuraɗiyya. Su ne tsofaffin 'yan jam'iyya. Kuma kowa ya kalli jam'iyyar Najeriya, ya ga kalli PDP, ya kalli wannan, zai ce maka 'yan jam'iyyar PDP ba yankan rake ba ne. Amma ina aka samu tasgaro? Linzami yake ƙoƙarin kwacewa mai sukuwa. Ta haka jam'iyyar PDP ya rage mata ta kalli ababen da aka yi yanzu, Ta kalli irin salo da dabarun da jam'iyya mai mulki take ƙoƙarin yi. Bata isa ta zo ta ce yau jam'iyya mai mulki ne ta kwashe min 'ya'yana shi yasa na gagara samun sakina ba a cikin jam'iyyata ba.
Wasu suna ganin wannan tagomashi da ake zargin ana yi wa wasu daga cikin yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya ake ta ribace mata ko ake zare mata waɗannan 'ya'yan. Baka ganin cewar ganin yanzu ko mulki ba a hannunta yake ba, kamar hakan zai iya tasiri?
Idan za ka sa ɗan Najeriya wanda ya saka rigar siyasa ya zama kwaɗayayye, zai zama ya ba wa al'umma tasiri. Idan har zargin da ake yi cewa za a sai gwamna da naira biliyan 250 ya bar jam'iyyarsa ya koma jam'iyyar da ake ganin ba tasa ba, ina ka kawo maganar kishi? Ko ina kake za ka ɗauko sanatan da aka siye shi a naira biliyan 1 da ya koma wata jam'iyya ka ce akwai kishi da aƙida? Ko ina kake maganar ɗan majalisar da za a ce masa a'a, muna tsoron kaɗa fayil ɗinka saboda kaza, shikenan ka ce jam'iyya akwai kishi da kishin ƙasa a ciki? Abin da muke leƙawa shine idan fa aka cire aƙida a siyasa, kamar miya ne ka cire mata gishiri da magi, ta zama lami. Sannan kuma idan wannan abin ya faru, yaya waɗanda suka hau kujera za su zama? Ko sun kwashi dukiyar ƙasa a irin waɗannan biliyoyi da aka ba su, za su iya tunkarar hukumomin da suke binciken ta'annati da dukiyar ƙasa, su ɗebi rabin kuɗin, shikenan su biya gurin da suka yi ta'annati lokacin da suke kan karaga. Shikenan kaga an sake buɗe ƙofofin fitina a ƙasa. Da haka kai da kake mulki ko kuma kai da kake sha'awar mulki, ka guji amfani da kuɗi don juya cin zaɓe. Wato ba cin zaɓen ne matsalar ba, makoma bayan an ci zaɓe. Idan yau alal misali za ka ba wa gwamna, duk da cewa zargi ne, za ka ba wa gwamna naira na gugan naira biliyan 250, duk ba da kalar da ya yi akan lokacin gwamnasa ko tenuwa biye yi, idan ya doshe ta da gurin bincike zai biya bashin da gurin da ya yi abin nan. Shikenan waye ya tashi maraya? Talakan ƙasa. Da haka in yi zala misali sanata da mutumin da ake zaɓen sanatoci da yan majalisu ba su da naira miliyan 5 nasu, ka ɗauki naira biliyan 1 kawai don ya canza jam'iyya a inda ake faɗan zargin cewa ana bayarwa, yaya kake tunanin ba zai canza jam'iyya ba? Ire-iren waɗannan gazawa ce malam ta jam'iyyun adawa su tsaya wai cewar har ma ana ɗiban 'ya'yansu suna tsaye suna kallo.
Idan an bi ta ɓarawo,
To me suke yi?
Idan an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu.
Ai bera da sata kuma daddawa tana da wari.
Daddawa na da wari. To idan ya kasance cewar su 'ya'yan jam'iyyu ana wato ribace su, ana ɗaukan su da waɗannan a ce an siye su da wani kuɗi, su ba ka ganin lalacewar dimokuraɗiyya ne a ce ita wannan jam'iyya tana kuma siyan 'ya'yan wasu, ka gane, jam'iyyu da kuɗi?
Shine talaka yana buƙatar ruwan sha, talaka yana buƙatar asibiti, talaka yana buƙatar ruwan burtsatse, yana buƙatar hanya, yana buƙatar tsaro, yana buƙatar roman dimokuraɗiyya. Ga mahaukata nan a bakin titi babu lafiya, ga yara marayu suna tashi suna gararan ba, ba mai ilimi, ba mai ɗaukan takalifinsu, ga manyan ayyuka na ƙasa sun tsaya sun dakata, ga manyan ayyuka na jihohi sun dakata, gulbi da fadama da ake da su an gagara yashe su, dukiyar ƙasa tana lalacewa, duk jam'iyyu sun rufe idonsu ba sa kallon waɗannan. To inda za su tsari riga irin ta magabata suka saka, to da ba abin da yake faruwa yanzu talaka zai rinka gani ba a jam'iyya ko a tsarin mulki. Zai ga kishin ƙasa, zai ga adawar cewa ana adawa domin sa. Idan lokacin da adawa ta zama ba tana yin adawa ne don talaka ba, to ta zama adawa marar amfani ga talaka. Domin shi talaka ko kuma waɗanda suka yi adawa daɗin cewa kallon mai mulki suke su ce ba a mana kaza ba, gazawa ce, kuma mun san an ware kuɗi kaza. Shi ne adawa. Ba wai shi ne kai adawa kai ka shiga kana da dawa a gidanka ba, ka bar talaka bai da dawa. Adawa ita ce wadda talaka zai gani. Ai Aminu Kano ya taɓa faɗa, ya ce an ce talaka akwai ana yi wa talaka, ya ce talaka ne gani a ƙwaryar gidansa, a buhunsa akwai masara, akwai gero. Yaya Najeriya take? Yaya ɗan Najeriya yanzu yake in yayi zaɓe? Me makomarsa bayan ya kaɗa ƙuri'arsa bayan shekara 4? Menene yake siyansa da sauƙi?
Wani asibiti yake zuwa ake bashi shi kyauta? Wani lafiya yake samu da kulawa da tsaro na irin ƙasarsa? Wajibi ne masu mulki da 'yan siyasa su gano, in zan tunkari gwamnati, zan ce yau wannan gwamnatin ba ta mun adalci, to shikenan sai na faɗi dalilai na nabu nan, amma ba dalilai na ƙashin kai ba. Kuma jam'iyyun adawa, abin takaici, wai ma jam'iyya sai ta zama ƙwaya ɗaya. Jam'iyyun da aka musu rijistocin su suna ina? Sun zama 'yan amshin shata. Shikenan abin da yake faruwa fa, wai shikenan sai sauran jam'iyyu sai su taru kuma wai mun yi haɗaka mun mara wannan baya. Shekara da shekaru wannan tsarin ake wa talaka, shi kuma talaka yana zaune.
A gaba ta ɗaya ko kuma cikin minti 1, mai talakan Najeriya ya kamata ya duba da wannan canje-canje da kuma wasa da hankali da ake mishi a tsakanin manya?
Shine talaka sai ya sa ido na dubarudu irin na magabata da menene salon adawa yake, sai ya kalli 'yan adawa. Sannan kuma sai ya sa kallon dubarudu ya kalli ya gwamnati take tafiya masa, tana tafiya daidai, sai ya mara mata baya. Sai kuma ya kalli 'yan adawa, adawa nan da suke yi dan shi suke yi, sai ya mara musu baya. Abin da ya rage wa talaka kenan. Duk talakan da yanzu yake tunanin a canza jam'iyya ai kaza ne, babu irin wadda ba a canza ba. An karɓa daga PDP da ta shekara 18, an karɓa kuma ita ma jam'iyyar adawan ga shekarun da ta yi. Da haka shi ɗan Najeriya shi ne alƙali. Ƙuri'ar kan nan ya kamata abin da ake yi shine ka leƙa waye cancanta da zai bauta wa ƙasarka da kishin ƙasarka a tsari irin na demokradiyya da take da 'yanci.
Muna godiya, Malam Aliyu Shamaki.
Mun cinye lokacin kenan.
Mun cinye lokacin.
To Allah ba mu lokaci.
To masu kallon mu, iyakacin abin da ya sawwaka kenan ta wannan cikin shiri na Ana a Wata ga Wata, wadda kuma muka tattauna da Malam Aliyu Shamaki kan abin da ya wato ya jibanci makomar dimokuraɗiyya a Najeriya gabanin zaɓen shekarar 2027. Sunana Aliyu Musa Aliyu, nake cewa mu kasance da ku zuwa wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i. Na barku lafiya.